Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na huɗu. Ya wuce, ya furta da kyar bayan ya tattaro nutsuwar shi. Ta ɗago hannunta wanda ya sha adon awarware da zobuna na gwal, ta ɗora a gefen fuskarsa da saje ya zagaye. Ka tabbata? Murmushi yayi, ya kalle ta gami da ɗauke kai. Bai ce komai ba, dama ta san ba lallai ya ce ɗin ba. Mafi yawan lokuta shiru ne amsarsa. Da rawar jiki ta shiga zuba masa abinci tana jansa da hira. Nan da nan ya sake suka ci abinci, suka haura sama sai turaka. Tana gefen gado zaune tana waya, ya fito daga wanka. Gani yadda take tsima ya sanya shi mai da hankali gare ta. Su a banza a wofi? Ko sun manta mu ne gwamnatin? Barni da su. Ita ta kashe wayar. Ofishin haraji za mu je. Abin da ta ce mishi kawai kenan, ita ma ta faɗa ban ɗakin. Safiyar Talata da misalin ƙarfe 9 da 'yan mintuna ta shiga ma'aikatar revenue wurin aikinsu. Kai tsaye ofis ɗinsu ta wuce bayan sun gaisa da idon sani. Nan da nan ta haɗe fuska ganin wanda ke zaune tare da abokan aikinta suna hira. Mutumin ne ma yake takura mata. Sallama ta yasa duka suka amsa, ya kuwa zuba mata ido kamar ya haɗiye ta. Kai, ga dukkan alamu Oga Ahmad yau kayi sa'a zuwa, ga wata ga zara. Bata san sanda ta watsa Halima wadda ta yi furucin wani kallo ba. Ita ma Halima ta yi dan zolaya ne. Hakan yasa ta basar da harara gami da dariya ciki-ciki. Ai kuwa dai Halima, gwara da Allah ya sa ne sammako. Ganin Ramla ai ya yi wuya. Bata tanka kowa ba, ta zauna akan kujerarta, sannan ta maida hankali ga Rabi suna gaisawa. Jin maganar mutum ta yi a gefenta yana faɗin, "Haba gimbiya Ramla, wannan ɗaurewa fa. Ina fatan dai ba da gani ba ne." Ko kallo bai ishe ta ba, to girma ne ya zube wanwar. Ya riga ya ture shi tun sa'ad da ya bayyana mata fitsararsa ƙarara. Haka ya gama bambamin surutunsa ya fice. Ba ki da wayo Ramla, da ni ce ke da damar ki, za ki yi mamaki. Ta maido da dubanta sosai ga Halima. Idan wannan shi ake kira da rashin wayo, to ki jera Ramla a sahun farko, ke ma ina roƙa miki shirya. Daga haka ta mai da kai ga aikinta, bata saka baki cikin ca da abokan aiki maza da mata suka yi wa Halima ba, wacce ranta ya sosu da maganganun Ramla, ta kuma ci alwashin sai ta rama ko ba jima ko ba daɗe. Bakin suka yi a ɓangaren da aka ware don ajiye ababen hawa. Kusan a tare suka fito, kai tsaye Hajiya Zinatu ta fito da wayarta ta danna wa ciyaman kira. Suka ɗan yi magana sannan suka kashe. Da kwatancensa suka nufi ofishin. Ba tare da wani jinkiri ba aka yi musu iso zuwa ciki. Aliyu Duku, matashin da zai shekara 40 da ɗoriya, ya dube ta fuska a washe. Manya gatan wasa, ganin ki sai da dalili. Ta yi dariya tana mai zama sa'ilin da suka zauna. Ai ku ne gwamnati, shi yasa dole sai an bi ku ko an ki. Ba don wankin hula na neman kai ni dare ba, da baka ganna a nan ba. Ya kyakyace da dariya gami da mai da hankali ga matashin da tun shigowarsu bai dago ba, balle ya shiga maganar su. Asali ma waya yake sarrafawa. A lalle kam, wannan kaninmu ne? Tambaya ta sa ya ɗago kai ya watsa mishi wani irin kallo kafin ya dube ta fuska a murtuke. Dala mai abin da ya kawo mana. Gana haka ta shiga nutsuwar ta ba shiri. Ciyama, jama'ar ka sun min laifi. Duk da dai nima da na laifin. An kulle min shago saboda kuɗin haraji. Wannan abu ba ƙaramin tozarci ba ne a gare ni. Don haka na zo a kiliyarin komai. Ya jinjina kai. Zai so san wane ne wannan saurayin da har ya iya jan Hajiya Zinatu kamar raƙumi da akala. Sai dai kuma ba fuska. Waya ya ɗauka ya danna kira kai tsaye ga department ɗin da ke kula da wannan ɓangare. Mintuna kaɗan shugaban department ɗin ya hallara. Cike da girmama ya gaida ciyaman. Ya saurari dukkanin jawabinsa kafin suka miƙe suka bi bayansa don aiwatar da abin da ya dace. Bismillah, ku zauna. Oga Dalatu ya umarce su bayan sun isa ofishinsa. Ya kira abokiyar aikinsa da yake da tabbacin takardun Hajiya Zinatu na hannunta. Ramla na zaune ta dukufa shigar da wasu bayanai a kwamfuta, tana yi tana hamma tana duba lokaci. Sa'ar ta ɗaya, ba ita take da alhakin ɗauko yara ba a ranakun Litinin zuwa Alhamis bisa yanayin aikinta, wanda sau da dama sai huɗu suke tashi. Sai dai a yau ɗin gani take ta gaji ba kaɗan ba, kamar ba za ta iya kaiwa wannan lokacin ba. Haka kawai ba ta jin daɗin jikinta. Kiran da Oga Dalatu ya mata ne ya katse komai da take yunƙurin yi, ta miƙe ta ɗauki fayil ɗin Hajiya Zinatu. Har wani abokin aikinta Salihu yana faɗin Hajiya ta ji wuta ta kawo kanta, suka yi dariya. Da sallama ta shiga ciki bayan an amsa mata. Gaba ɗaya sun bata baya, sai Oga Dalatu da ke fuskantar ta. Yauwa, ƙaraso Ramlatu. Ta shigo sosai. Ido ta da Hajiya Zinatu, hakan yasa ta gaishe ta da ɗan murmushi. Ita kuwa ta amsa ciki ciki tana kau da kai. Bata ga dalilin da za ta sakarwa kowace ‘ya mace fuska ba, Muddin tana tare da mijinta. Tana kishinsa, kishi mai tsanani. Ramla ta kau da kai da mamakin hali irin nata. San bata ko kalli mutumin da suke tare ba, balle ma ta mai da hankali gurin gaida shi. Bayanin ogansa take sauraro, kafin ta karkata ga Hajiya Zinatu ta fara mata bayanin duk abin da ya dace ta yi, ta kuma biya cikin ƙwarewa da sanin makamar aiki. Ya ɗago kaɗan ya kalle ta, haka ci sa ita ma idanta ya sauka a kansa sa'a da ta ɗan rausaye da ido duk cikin bayani. Kirjinta ya harba. Ina za ta mance fuskar da tun kallon farko ya kasa ɓace mata. Shi ne, shi dai, da ta yi wa ɓarnar dubbunai ya mata afuwa. Ya haɗe cikin maroon ɗin voyel sai hula da ta hau da kayan. Ɓata lokaci ne ka tsaya siffanta tsatsan kyan da Allah ya mishi. Gare shi kuwa, kallo ɗaya ƙwaƙwara ya mata sai ya ɗauke kai. Aikin ki zaki ko kuwa kallon mazan wasu? Ta ji kalama Hajiya Zinatu a tsakar kanta. Sai a sannan ta ankara da tafiyar tsutsa da kalamanta suka so mai yayin furtawa, sakamakon kallon sanin ƙorilla da take yi wa abin da bai shafe ta ba. Sai dai zafin kalaman Hajiyar ya sa ta ɗaure fuska. Har aka kammala komai suka tafi bata ƙara kallon shi ba, balle shi kuma da bata gabansa. Kin san Allah mijinta ne, maƙwabtan wata ‘'yar uwata ce. Wallahi a ranar farko da na ga sun fito tare daga gidansu ban yarda ba, dan har ina cewa ta samar min lambar wayarsa. Ƙarshe na yarda, dan akan na gaida shi a bakin ƙofa, matan na haɗa ga hannu ta da zumman marina, ya riƙe hannun sannan ya ja ta suka koma ciki. Tun daga ranar ban ƙara wannan gangancin ba. Hirar Naja'atu da Halima ta tsinkayo daga nasa mazaunan. Tsalam ta ji Salihu ya sa baki. Ke hali dubu, yanzu wannan mijinta ne? Tana ji Halima ta hau rantsuwa da faɗin ƙwarai kuwa. Nan da nan ko aka hau yin chapter su. Daga mai cewa kuɗi ya gani ya yi da ita, sai mai faɗin bai yarda ba, saboda sam saurayin bai yi kalar babu ba. Ita dai ufan bata ce musu ba har lokacin tashi yayi. Ta haɗa tarkacenta ta yi wa kowa sallama ta fice. Tuki take, sai dai hirar da aka yi akan matashin da Hajiyar da aka kira matarsa ya tsaya mata a ƙahon zuciya. Me ya kai shi? Da ƙuruciyarsa da komai? Kyakkyawa kuma ɗan gayu irin wanda babu mace da ba za ta gan shi ta ji tana son sa ba? Me ya kai shi auren wacce ko ba ta yi sa'ar mahaifiyarsa ba, za ta zo a babbar yayarsa? Nan da nan zuciyarta ta warware mata zaren da ta ƙulla ba tare da shan wahala ba. So, so ne, ba abin da baya sawa, kamar yadda ya sa na aikata abin da ban san zan iya ba. Ta haɗiyi miyau, tunowa da rana da ko daga bacci ta farka za ta ba da labarinta. Sanadi. Bini-bini sai ta kalle ta, ta ci gaba da tafiya tana mata murmushi. Ƙarshe Ramla ta gaji ta kai mata duka a baya tana dariya. Wai ko ke aka sa wa ranar nan sai haka? Dariya suka yi gaba ɗaya. Wallahi biki ji yadda nake murna ba. Ba don na gama tsalle na cikin gida ba, da yanzu ƙarawa zan yi. Tsaki da dariya ta yi kawai, bata ce ofan ba. Sai da suka ƙarasa har titi, Ramla ta samu ɗan sahu, kafin suka yi sallama ta soma ƙoƙarin tsallakawa hannun da zai maida ta gida. ‘Yan mata ba mu canji mana. Ta juya inda magana ke fitowa, a daidaita ne ya fakin a gabanta. Sai da ta ji ba za ta iya yafe wa kanta ba sa'ilin da idanunsa suka haɗu. Da ba ta kalle shi ba, abubuwa da dama ba za su canza daga zuciyarta zuwa gangar jikinta ba. Sai dai kuma nan take ta ƙaryata. Shi ma da yake daga cikin ɗan sahun, watsi ya da nashi a kwandon shara, ya mai da kai zuwa cikin abin hawar. Babu kenan, ta ji muryar ɗan sahun, sa'ilin da ya sauka ya nufi abokin aikinsa da zumma karɓar canjin. Bisa kuskure idanunsa ya ƙara sarƙewa. Ta yi saurin janye ƙwayar idonta, shi kuwa an zo gaba da ya amana haƙurinsa ya ƙare. Ta gifta NAPEP ɗin har ta samu nasarar tsallakawa. Haka kawai take zuba sauri don ta isa gida. Ba ta yi aune ba ta ji muryar mutum a bayanta. To ni kuma da ba ɗan unguwar ba kina wannan saurin idan na ɓata fa, kar ki kai ni gidan 'yan yankan kai. Cak ta tsaya gami da jiyowa, ba ta san sadda ta yi sabutar baki ba. Biyo ni kai? Duye da ta so kar ta ƙarasa faɗi bayan ta ankara da sabutar bakinta, hakan ya faskara. Murmushi yayi, ya ɗan tako kaɗan. Kusan a gigice take duban layin. Fatanta ko da wasa kada yaya Munir ya ganta tsaye a nan. Wannan yasa ta juya da zummar ta soma tafiya. Dan annabin rahama ki tsaya. Sallallahu alaihi wasallam. Ta furta a hankali sannan ta dube shi. Malam wallahi an sa min rana, yau ɗin nan ma. Dan Allah ka yi haƙuri ka daina bina. Matsala za ka jawo min a gida. Ta furta rai a haɗe sannan ta soma tafiya, ƙirjinta na harbawa. Fatanta Allah ya sa ya dakata. Ni duk ba wannan ba, ni ma ina da mata aure, kwatance zaki min. Bata fasa tafiyar ba, bai fasa bibiyar ta yana magana ba. Dole ta tsaya ganin an kusa shan kwanan layin su. Ta dube shi da idanunta masu firgita maza, ya kuwa limshe nasa ƙananan idanun masu kama da mai jin bacci ya buɗe. Shirinta na nufin tana jinsa kenan. Wani gida kake nema? Ban san kalarsa ba, ba zan ce ga girmansa ba. Kuma da a ce ma da hali na ga gidan ban iya zama mallaki na ba na har abada. Amma kin san me? Matar gidan ta nuna bani da gurin zama a cikin gidanta. Ni ne da nacin tsiya na kasa haƙura.
Idan na kasa mallakar gidan nan, ba na jin akwai gidan da zai ƙara burge ni, ko da ko a ce wanda nake da shi yanzu ne. Ki tausaya min dan Allah. Ya ƙarasa cikin karaya. Rabin hankalinta na ga kallon hanya, rabi wajensa. Ko kusa bata gane wannan tatsuniyar ba, don haka kai tsaye ta ce, wallahi ban gane komai ba malam. Ka rufa min asiri ka tambayi wani ko wata, sai an jima. Saƙo na ƙarshe don Allah, ni ma daga nan zan juya na tafi kar na sha wahala. Dole ta ja tunga ta juya tana dubansa. Shi ma ƙara narkar da idanunsa ya cikin nata, gami da jingina kansa jikin bishiyar darbejiyar da ke bayansa. Ta kau da kanta tana ƙara yi wa kanta tunin wannan ba Hilal ba ne tsaye. Ba na yi wa mace kallon da ya wuce biyu. Amma kin janyo min sauka a unguwar da kusan bana da kowa. Ban taɓa bin mace a baya ba, don wannan baya cikin sabgar Aliyu. Kin sa na biyo ki. Ban san gaskiya sa miki rana ba, duk da cewa fuskar ki ba ta makaryata ba ce. Sai dai ki taya kaina da kuma ke addu'a. Kada mu kasa cika alƙawarin waɗanda muka ɗauka a matsayin abokan rayuwa. Fatan alkhairi matar gida. Daga nan ya juya bai ƙara waiwayi ba. Duk da dukan da kalaman suka yi wa zuciyarta bai sa ta fasa ci gaba da tafiyarta ba. Sai dai fa tana tafi tana yi wa kalaman fulla-fulla, sannan sannu kuma take haɗa su. Ta kasa fahimtar manufar, ba kuma ta da marmarin fahimta, dan a ganin ta bai da amfanin komai. Wannan ta sa ta yi watsi da shi. Sai dai daga lokacin Aliyu ya yi wa mafarkanta illa da har ta soma tunanin ba mutum ba ne. Hilal ya zo suka yi sallama sanda zai wuce Malaysia. Kowannensu wata irin kewa yake ji. Ramla kuwa kasa jurewa ta shiga hawaye. A'a please, za ki yi min illa babba. So kike ina tafi ina tunanin kuka maimakon murmushinki? Kar mu yi haka da ke. Kin ji, idan kin yi kuka ni kuma na yi me? Ganin dai yana neman hargitsewa sai ya bata tausayi. Ya shiga rarrashi. Ki kwantar da hankalinki kin ji? Da kaina zan siya miki waya na aiko miki, dan ba zan jure rashin jinki ba. Ramla ba dan karatu dole ne ba, kuma ina son mu da shi. Wallahi Hilal zai iya ajiye karatun ya aure ki. Daga baya ki ƙara naki a gidana. To ba zai yiwu ba. Komai bisa tsari yake tafiya. Ki yi haƙuri kin ji? Ta share fuskarta tana murmushi. Kukanta biyu ya haɗar mata. Ƙirjinta bugu yake ba na wasa ba. Tana ganin kamar akwai wani ɓoyayyen lamari da zai fi ƙarfinta. Jikinta ya bata akwai babban matsala, sai dai wani ɓangare na zuciyarta yana ƙarfafa ta akan kar ta ba shi ɗan damar wasa da hankalinta. Yanda Hilal ya dage da rarrashi, duk sai ya bata tausayi. Dole ta nuna mishi ta sako. Suka rabu kamar kar su rabu. Tuni ya sallama da Hajiya da Abba. Wannan ta sa kawai ya wuce. Hotunan ta ko kala-kala na takarda ta bashi, har yana faɗin za a mishi enlargement da su, ya kafa a ɗakin kwanansa na makaranta. Dariya kawai ta yi. Dab da zai bar gidan ya dakata, gami da fiduwan ɗan ƙaramin akwati na zobe, kai tsaye ya miƙa mata yana murmushi. Karɓi mana. Ta sa hannu ta karɓa tana kallo. Duk da ba zancen alƙawari yanzu, saboda ina da yaƙinin ƙaunar da muke wa juna. Ina da tabbas akan ki Ramla. Ki sa a hannunki. Ya kasance har bayan dawowata shi zan tara a hannunki. Wannan kaɗai zai sa ni farin ciki. Ina miki fatan alkhairi. Daga nan ya fice a gaggauce dan da alama ya soma karya mata zuciya. Azurfa mai kyau shi ne abin da Rafi'a ke kira yayin da ita kuwa ta miƙe ta bar falon zuwa ɗaki. Kuka ta yi sosai na abu biyu da ta rasa da wanda za ta ji. Sai da ta yi mai isa ta share fuska, ta ɗauki alwashin rabuwa da tunaninsa balle ya kai ta ga mafarki. Ta ƙara gasgata mafarkan Aliyu duk sisinar sheɗan ce. Shi ke mata yawo da hankali a mafarkanta. Daga rana irin ta yau babu ni babu tuna duk wani abu da ya shafe ka Aliyu, har abada. Allah ina neman tsarinka daga sharrin sheɗan da kuma na zuciya da saƙe-saƙenta. Sai dai kuma wasu lamuran sun fi gaban duk yadda bawa ya ɗauke su, duk a rashin sanin cewar yanzu aka fara. Ƙarar ababen hawa ya cika kunnuwanta. Dole ta saita kanta ta ci gaba da tuƙi cikin nutsuwa da ƙwarewa. A hankali ta sa bayan hannunta ta share fuska. Daidai wani butik ta yi fakin ta fito, kai tsaye ta shiga. Tunda Ummi da Ansar suka ƙwalla farai akan halartar Children's Day. Ta shiga ciki kai tsaye ta nufi ɓangaren kayan yara. Don kan ta ƙarasa ta hango bayan mutumin riƙe da waya a hannunsa yana video call. Bai ko damu da tsillin tsillin mutanen da ke shagon ba, waɗanda wasu ke kallonsa suna dariya, wasu kuma su yi gaba. Wannan kina so? Ya ɗaga wani takalmi. Yarinya ta turo baki kamar mai shirin kuka, ta girgiza kai tare da murza idanu. Ya sauke ajiyar zuciya. Tiya zan miki ne? Duk wanda na ɗaga miki ki ce ba kya so. So kike momin ki mana dariya ko? Matar shagon ta ƙara ɗauko mishi wani tana dariya kaɗan kaɗan. Ramla ko kallon yarinya kawai take tana tasbihi ga Ubangijin da ya ƙage ta. Dadi ga wata mami can a baya, ni ta zaɓa min. Dada ta ce baka iya zaɓe ba. Cewar yarinyar har tana riƙe haɓa da turo baki. Jan abin da yarinyar ta faɗa ya sa ta yi saurin juyawa, ta ɗora hannu akan shelf ɗin da ya fi kusa da ita kamar hankalinta bai kansu. Tana jin dariyar yarinya.
Shi ko uban ko da ya jiyo sai ya ji kunya kaɗan. Cikin yaren Fullanci yawa yarinyar sallama ya katse kira. Ki ji fa, idan mata aure ce kuma fa. Ya yi magana yana duban mata da ke aikin ciro mishi takalmi. Ta kalli Ramla da ke sauraron sa kaɗan kaɗan, ta yi dariya. Wannan kwastoma ɗin mu ce oga, na san madam ba ta da aure. Ya ƙara duban Ramla kafin ya miƙe da nufin aiwatar da abin da ɗiyar tasa ta nema. A sannan ita kuwa Ramla har ta ɗauki doguwar riga mai hula, wadda ta tabbatar za ta yi wa ‘yarta. Assalamu alaikum. Ta dube shi, zaro idanu ta yi waje, ganin sa anan ya masifar bata mamaki da kuma tsoro. To ina hajiyar? Yaushe ya sauya kaya daga voile maroon zuwa shadda ruwan toka? Ta kasa magana. Shi kuwa bai mai da hankali gurin kula da hakan ba, ya shiga neman alfarma ta zaɓa masa takalmin da zai wa ‘yarsa. Ta kasa magana don gaba ɗaya ta tsorata. Hello, ya ƙara faɗi game da ɗaran kwafar da kai. Ta ɗan yi firgigit, sai kuma ta basar cike da dakiya. Ba damuwa. Suka ƙarasa wurin takalmi. Ta shiga duba bayan ta tambayi size ɗinta. Jefi jefi za ta kalle shi da tsantsar mamaki. Sai dai duk abinta ba za ta taɓa yi mishi shirgin tambayarsa ko su ‘yan biyu ba ne. Wani takalmi ja ta ɗauko mai adon fulawa, tana murmushi ta miƙa masa. Wow, gaskiya madan kin iya zaɓe, faɗin ma'aikaciyar gurin. Allah ya sa ya burge ta. Ramla ta faɗi da murmushin da ya fi kama da yaƙi, don har yanzu ƙirjinta bai daina bugu ba. Tsabar kamannin da ta gani ƙarara a wannan mutumin da mijin Hajiya. Shi kuwa Alhassan banda murmushi ba abin da yake dokawa. Iyakar burgewa takalmin ya mishi, har cewa yake idan Ti bata so wannan takalmin ba, to bulala za ta sha. Suka yi mishi dariya. Insha Allah za ta so. Daga faɗin haka ta miƙe yana mata godiya, ta koma ga kayan maza, hannunta riƙe da rigar da ta ɗaukar wa Ummu. Sai da ta kammala ta nufi wurin biya, duk yadda ta nuna ba ta son hakan bai sa Alhassan ya fasa biya mata kuɗin kayayyakin ba. A ƙarshe godiya kawai ta yi, kusan tare suka fito kowa ya nufi motarsa. Suna ƙare wa juna godiya. Kallonsa take har ya buɗe motar zai shiga. Hatta da tafiyarsu iri ɗaya ce. A yanzu ta yarda su ɗin ‘yan biyu ne, babu ko tantama. Har za ta tada mota ta ji maganarsa a gefenta. Mami, yi haƙuri, samun nan baki mana. I promise you ina koma garinmu zan kira ki na baki albishir takalmi ya burge yarki. Kuma ita ma ina son ta miki godiya ko? Ta yi jim kamar ta ce a'a. Ya kuma narkar da fuska. Sai ta yi murmushi ta karɓo ya ta shigar da lambarta. Ya karɓa ya godiya suka yi sallama. A hanya tunanin biyun masu kama kawai take, wanda bambancin su fara'a da akasinta. Banda wannan, kamar ta yi yawa. Haka ta isa gida tana zancen zuci. Don baka wasu a gaban katon ƙyaure na gidan Muhammadu Maduba ya ji ɓacin rai ya lulluɓe dukkanin wata walwalarsa. Ya kalli gidan. Abubuwa da dama suka shiga dawowa kwanyar Alhassan Aminu. Tun da ubanku ya bijire wa umarninmu ya auri bare, ai ko sata aka ce kun yi zan yadda. Har abada zuri'ar mu ba za ta taɓa karɓar uwarku ba, balle ku da kuke ‘ya'yanta. Ya rantsa idanu tana kalaman da babban wan mahaifinsu yayi. Ba dan dada ba, da ba zai ƙara shiga gidan ba. Sai dai matsayi da girmanta ya zarta haka. Sai yau ka tuna da ni? Dattijan mai shekaru 60 da ɗoriya ne ya wannan kalaman cikin harshen Fulatanci, sai da ya dubi Alhassan da ke duke a gabansa ya sinne kai. Murmushin yaƙe, ba haka ba ne, ayyuka ne suka min yawa, a yi haƙuri. Ya maida da harshen Fulatanci don Maduba Hausa ba kasafai take fita ba. To ka koma, don da kai ritaya a gurin aikin naka sai ka da a ci gaba da zumunci. Daga haka Maduba ya miƙe shige ɗakinsa, idanun Alhassan suka kaɗa. Dama ya san za a rina. Bai ma tsammaci zai yarda su gaisa ɗin ba. Ya miƙe gami da zaro hankaci bai share goshinsa. Ya kai duba ga ƙaton alhaji ɗin yaran Mamman Gidaɗo da ke manne a falon. Yaransa 15 cif har mahaifinsu wanda ke bi ma Madubo. Ajiyar zuciya ya saki ya fice daga falon da sauri. Sashen matan gidan ya wuce. Su biyu ne kuma duk daga zuri'a guda, sai dai ɗaya ‘'yarwa ɗayar kuma ‘'yar ƙani. Ɗakin uwar gida Hajja Fatima ya nufa, kadaran kada han ta amsa mishi. Wurin yaranta ne ya samu tarba sosai. Bai yi mamaki ba, don dama ba su da matsala tsakaninsu da cousins ɗinsu. A ɗakin Hajja Amarya kaɗai ya samu shimfiɗar fuska. Dama can ita ke mutunta su da ɗan uwansa da mahaifiyarsu. A nan ya shimfiɗe har girki ya kwasa suna ta hira. Ƙarshe ya mata sallama, ta ba da turarurrukan wuta a kai wa dada sai na matarsa. Yara ya sa suka shiga da kayan lemuka da ya tsaraba. Bai ko ƙara shiga ba ya ja motarsa. Washe gari kuwa sammako ya bar garin Kano. Abokan hira, shin kuna gane kan labarin nan kuwa? Akwai rayuwar Ramla ta baya, akwai kuma ta yanzu. A rayuwarta ta baya, ta haɗu da Hilal, kuma ta amince za ta aure shi har aka saka rana na auren nasu.
Daga baya kuma sai ta haɗu da Aliyu, wanda rana tsaka ta faɗa sansa. Kuma shi ya ja mata baƙin jini har kawo rayuwarta ta yanzu bayan ta rabu da mijinta ta aura. Shin Aliyu ne ko wani daban? Amma dai bata auri Hilal ba. A rayuwarta ta yanzu kuma ta haɗu da Al-Hussein, wanda shine ta buga mota kuma shine mijin Hajiya. Sannan ta ƙara haɗuwa da ɗan uwansa Alasan, wanda shine baban bebi, wanda shine ta taya shi yin shopping a mall. Ashe kenan rayuwar Ramla tana da sarƙaƙiya da mazaje daban-daban. A ɓangare ɗaya kuma, a nuna har yanzu dai Hilal ba haƙura yayi ba. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.